Za mu ci gaba akan course ɗin wanda ake kira 113, wato amfani da harshen Hausa. Amfani da harshen Hausa ɗin nan, a cikinsa akwai wani abu da ake kira insha'i. To za mu ɗora akan wannan topic ɗinmu, kowa ya rubuta sunansa insha'i. Insha'i, malamai ko masana da dama sun bayyana insha'i akan cewa wani ɗan labari ne ko jawabi da akan buƙaci ɗalibi ko ɗaliba ya rubuta. Wasu kuma suka ce aka buƙaci ɗalibi ko ɗaliba su rubuta akan wani abu. Wasu kuma suka ce ana nufin irin ayyukan da malami kan bai ɗalibi a bisa jarabawarsa, inda za a buƙace su da su yi ɗan wani gajeren labari ko bayani. Wannan shi ake kira insha'i. Haka kuma insha'i ɗin nan ya kasu gida huɗu. A, akwai insha'i na labari. A, insha'i na labari. A kenan. Sai ba, muna da insha'i na bayani. Insha'i na bayani. Sai ta, muna da insha'i na muhawara. Sai da, muna da insha'i na wasiƙa. Wannan abubuwa a kansu ake buƙatar ɗalibi ya zo ya ɗan yi ɗan gajeren jawabi a rubuce a aji ko kuma a yayin jarabawa. Da haka malamai suka kasa shi gida uku, gida huɗu. Akwai insha'i na labari, akwai insha'i na bayani, akwai insha'i na muhawara da kuma insha'i na wasiƙa. Da haka yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Insha'i na labari. A ɗin kenan. Insha'i na labari. Idan aka ce insha'i na labari, wannan ya shafi bayar da labari ne akan abin da ya faru a baya. Wannan ya shafi bayar da labari akan abin da ya faru a baya. Wannan shi ake kira insha'i na labari. Ana iya cewa mutum ya rubuta wani labari akan yadda ya gudanar da bikin ƙaramar sallah. Ana iya cewa ɗalibi ko ɗaliba su rubuta labari akan yadda suka gudanar da bikin ƙaramar sallah, ko yadda ake gudanar da bikin ƙaramar sallah ko babbar sallah a garinsu. Wannan shi ake kira insha'i na labari. Idan aka ce ka rubuta yadda aka gudanar da bikin ƙaramar sallah ko babbar sallah a garinku ko a ƙauyenku, wannan ana kiransa ne insha'i na me? Na labari. Ko kuma yadda ka yi tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari. Sai ba ɗin insha'i na bayani. Insha'i na bayani shine wannan ya shafi bayani ne game da yadda abu yake, ba daɗi ba ragi. Wannan ya shafi bayani ne akan yadda abu yake, ba daɗi ba ragi. Wannan shi ake kira insha'i na bayani. Ina za a iya buƙatar mutum ya bayyana yadda makarantarsu take. A nan za a iya buƙatar ɗalibi ya rubuta yadda makarantarsu take. Misali, ka rubuta mana yadda kwalejin Sa'adatu Rimi take. A nan in ka tashi za ka yi mana describing ɗinta ko kuma za ka rubuta mana tun daga gate, ga yanda gate yake, ga yanda abubuwa yake duk a cikinsu. Wannan shi ake kira insha'i na me? Na bayani. Sai ca, insha'i na muhawara. Wannan kuma muhawara ake so a yi. Wannan ana buƙatar ɗalibi ko ɗaliba su yi muhawara. Don haka ake kiransa insha'i na me? Na muhawara. A nan ra'ayin marubuci ake nema akan abubuwa guda biyu. A nan ra'ayin marubuci ko.
Ko ɗalibi ko ɗaliba ake nema akan abubuwa guda biyu. Misali, ana iya neman ra'ayinsu game da dacewa ko rashin dacewa na ilimin 'ya'ya mata. A nan ana iya neman bayani akan rashin dacewa ko dacewa na ilimin 'ya'ya mata. A nan ana buƙatar ɗalibi ya bugi jaki, ya bugi mai taiki. A nan ana buƙatar ɗalibi ya bugi jaki, ya bugi taiki, inda zai faɗa mana illolin rashin ilimi da kuma fa'idar rashin ilimi. Sai daɗinmu insha'i na me? Na wasiƙa. A nan ana buƙatar ɗalibi ya rubuta wasiƙa akan wani abu bisa ƙa'idar rubutun wasiƙa. A nan ana buƙatar ɗalibi ya rubuta wasiƙa akan wani abu bisa ƙa'idojin rubutun wasiƙa. Waɗannan ƙa'idoji su ne kamar haka: adireshin mai rubutu, da kwanan wata, da buɗewa, da gaisuwa, da kuma ƙarewa da sunan mai rubutu a ƙarshe. Da haka ake kiransa insha'i na me? Na wasiƙa. Wannan shine abin da ake kira insha'i. Mun faɗi menene insha'i, mun faɗi ire-iren insha'i. Insha'i ɗin nan mun ce guda nawa ne? Guda huɗu. Akwai insha'i ita kanta mai talala, akwai wasiƙa mai talala, akwai wasiƙa sakakkiya, da kuma wasiƙa mai dabaibayi. Wasiƙa mai talala, wasiƙa sakakkiya da kuma wasiƙa mai dabaibayi. Za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Wasiƙa mai dabaibayi wasiƙa ce wacce ake rubutawa masu aikin ofis. Wasiƙa ce wacce ake rubutawa masu aikin ofis. Idan aka ce wasiƙa mai dabaibayi, ba wani abu ake nufi ba illa wasiƙa wacce ake rubutawa masu aikin ofis. Ita kuma wasiƙa mai talala ita ce wacce ake rubutawa wani na gaba da kai. Wasiƙa mai talala ita ce duk wata wasiƙa wacce za ka rubutawa na gaba da kai, wannan ana kiranta wasiƙa mai talala. Sai kuma wasiƙa sakakkiya, ita ce wacce ake rubutawa abokai da sauran mutane gama gari. Wasiƙa sakakkiya ita ce wasiƙa wacce ake rubutawa abokai da kuma sauran mutane gama gari. Za mu ɗora. Siffofin insha'i. Siffofin insha'i. Siffofin insha'i. Duk insha'i wanda ya amsa sunansa insha'i dole ne ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Duk insha'i mai kyau wanda ya amsa sunansa insha'i dole ne ya ƙunshi abubuwa kamar haka. A. Gabatarwa. Ba. Gundarin jawabi. Ca. Kammalawa. Duk wani insha'i karɓaɓɓe wanda ya ji sunansa insha'i dole ne ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Duk insha'i da bai ƙunshi wannan abubuwa ba, to bai zama insha'i karɓaɓɓe ba, bai zama insha'i mai muhimmanci ba. Don haka in dai insha'i yana so ya cika cikakken insha'i, sai ya sami gabatarwa, ya sami gundarin jawabi, ya kuma sami kammalawa. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu yi bayanin su. A ɗinmu gabatarwa. Wannan shine abin da ake fara buɗe insha'i da shi. In aka ce gabatarwa, ba wani abu ne Illa duk wani abu da za a fara buɗe insha'i da shi, wannan shi ake nufi gabatarwa. Ana buƙatar mai rubuta insha'i ya gabatarwa da mai karatu abin da yake jawabi a kansa. Ana so mai rubuta insha'i ya gabatarwa da mai karatu abin da yake rubutu a kansa tun da farko. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ta wannan gabatarwa ce mai karatu zai je yana sha'awar abun ko kuma akasin haka. Wato in ka tashi gabatarwa, in babu gabatarwa, mai karatu ba zai gane wannan abin shin yana da ban sha'awa ko kuma ba shi da ban sha'awa ba. Don haka gabatarwa dole ne ta kasance abu na farko wanda za ka fara rubutawa idan za ka rubuta mai insha'i. Ita wannan gabatarwa ana yin ta ne a taƙaice. Ita wannan gabatarwa ana yin ta ne a taƙaice, wato a cikin sakin layi guda. Ita wannan gabatarwa ba wani abu ne za ka ɗauke shi dogo kana ta yi ba, a'a, a cikin sakin layi guda za a gabatar. Misali, amfanin ilimin 'ya'ya mata. Amfanin ilimin 'ya'ya mata. Sai gundari ko kuma ginshiƙin insha'i. Gundari ko me ginshiƙin insha'i. A nan ana gane cewa, a nan ne ake gane ƙwarewar ɗalibi ko ɗaliba akan abin da yake tsara rubutunsa. A nan ne ake gane ƙwarewar ɗalibi ko ɗaliba akan abin da yake gabatarwa a rubutunsa. Duk mahimman batutuwa a nan ake tattauna su. Duk mahimman batutuwa a nan ake tattauna su. Don haka yana da kyau idan ɗalibi ya shirya duk abubuwan da zai yi ya sa su a ginshiƙin labarinsa kafin ya fara rubuta shi. Don haka kafin ka fara rubuta labari ko insha'i, ya kamata duk abubuwan da ya kamata ka samu ɗan wani ko piece of paper ne ko mene, ka ɗan fara rubuta abubuwanka, ka yi jotting ɗinsu. Gundarin labari lallai dole ne ya zama isasshe, wato ya fito da abin da ake magana a kansa ƙwaro-ƙwaro. Dole ne ya kasance cikakke domin ya fito abin da ake buƙata, ake bayani a kansa filla-filla. Sai kammalawa. A nan ana buƙatar mai rubutu ya kawo ƙarshen wannan rubutunsa. Ana so ne ya tuna wa mai karatu abubuwan da ya riga ya karanta a baya a taƙaice. A nan ana so mai rubutu ya gaya wa mai karatu abubuwan da ya karanta a taƙaice, wato ya ɗan yi summarizing ɗinsu. A kammalawa ma sakin layi ɗaya ake amfani da shi. Idan kuma insha'i na muhawara ne, ana buƙatar mai rubutu ya jaddada ra'ayinsa a cikin kammalawa. Idan kuma insha'i na muhawara ne, ana buƙatar mai rubutu ya jaddada ra'ayinsa a cikin kammalawa. Matakan rubuta insha'i. Matakan rubuta insha'i. Matakan rubuta insha'i. Matakan rubuta insha'i. Jeranta tunani. Kyawun salo. Amfani da kalmomi inda suka dace. Amfani da kalmomi inda suka dace. Amfani da gajeren jimloli. Sakin layi. Amfani da ƙa'idojin rubutu. Don haka idan za ka rubuta insha'i, dole ne sai ka yi amfani da wannan abubuwa guda shida. Ba a rubuta insha'i sai an bi waɗannan matakai guda shida. Na farko ne muka ce akwai abin da ake kira jeranta tunani. Na biyu, kyawun salo. Na uku, amfani da kalmomi inda suka dace.
Sai na huɗu, amfani da gajerun jumloli. Sai na biyar, sakin layi. Sai na shida, amfani da ƙa'idojin rubutu. Wannan su ne matakan da ake bi wajen rubuta mai insha'i. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu yi bayanin su. Jeranta tunani. A nan ana son mai yin rubutu ya ɗauki lokaci yana tunanin abubuwan da ya dace. A nan ana son mai rubuta insha'i ya ɗauki lokaci yana tunanin abubuwan da ya dace ya saka su a cikin rubutunsa. Sai ka tsaya ka yi tunani da me da me ta kamata ka saka a cikin rubutun. Za ka iya samun ka ɗan rubuta su a gefe guda, in a gefen takarda ko can bayan takarda ka za ka iya rubuta su, ka ɗan jerin tunaninka, ya kamata in fara da kaza da kaza, sai ka rubuta su daga gefe. Rashin samun tsararren tunani yakan sa insha'i ya zama ba karɓaɓɓe ba. Rashin samun tsararren tunani yakan sa insha'i ya zama bai cika insha'i ba. Za a samu mai kwan gaba kwan baya. In dai baka tsara abinka a tsare ba, ka yi tunanin cewa daga A ko daga A za ka tafi zuwa D, to za a samu mai kwan gaba kwan baya. Wato tafiyar kura. Sai kyawun salo. Yin amfani da salo mai kyau wajen rubutu yana da mahimmancin gaske. Yin amfani da salo mai kyau wajen rubutun insha'i yana da mahimmancin gaske. Da salo mai kyau karatu yake fahimtar, mai karatu kan fahimtar tunanin mai rubutu. Wato a taƙaice, salo mai kyau shine yake jeranta yadda insha'i zai tafi. Sai amfani da kalmomi da suka dace. Amfani da kalmomin da suka dace. Ka sani cewa kowace kalma da gurbin da ya dace a yi amfani da ita. Kowace kalma akwai gurbin da ya dace a yi amfani da ita. Ana buƙatar mai rubutu ya zaɓi kalmomin da suka dace da shi da abin da yake magana a kansu. Ana buƙatar mai rubuta insha'i ya zaɓi kalmomin da yake amfani da su ya zama sun dace da abin da yake rubutu a kansu. Misali, idan yana magana ne akan karatu, ya guji kawo kalmomin da sun keɓanta ne kawai akan kasuwanci ko wani abu daban. Idan yana rubutu ne akan amfanin ilimin 'ya'ya mata misali, to dole ne ya kasance kalmomin da yake amfani da su ya kasance ba kalmomi ne na kasuwanci ba, kalmomi ne suke sun shafi karatu. Sai amfani da gajerun jumloli. A nan ya kamata ɗalibi ya yi amfani da gajerun jumloli. Amfani da dogayen jumloli na kawo rikicewar ma'ana. Kasancewar ɗalibi ba su ƙware wajen ginin jumla ba. Kasancewar ɗalibi bai ƙwarance wajen ginin jumla ba, in yana amfani da dogayen jumloli, to za a samu rikicewa wajen jawabinsa. Sai sakin layi. Amfanin sakin layi shine ya raba bayani daki-daki. Amfanin sakin layi a nan shine ya raba bayani daki-daki, yadda ma'ana za ta tafi a tsare daga farko zuwa ƙarshe. Da haka duk wanda zai rubuta insha'i ta kamata ya kasance akwai mai sakin layi, domin a nan zai raba masa abubuwansa daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Sai amfani da mai ƙa'idojin rubutu. Ana amfani da ƙa'idojin rubutu domin kyautata rubutu da kuma fito da ma'ana fili. Ana amfani da ƙa'idojin rubutu domin kyautata rubutu da kuma fito da ma'ana fili. A nan idan mai rubuta insha'i bai yi amfani da ƙa'idojin rubutu ba, to a nan gaskiya insha'insa zai kasance ya jirkice, domin maimakon ga abin da yake nufi, to zai ba da wata ma'ana daban. Don haka in yana haɗa kalmominsa, in yana haɗa rubutunsa, gurin da ta kamata a sa ayar tambaya bai sa ba, gurin da ya kamata a yi amfani da motsin rai bai sa ba, gurin da ya kamata ya yi amfani da motsin rai bai sa ba, gurin da ya kamata ya yi amfani da Alamar zancen wani ma bai sa su ba, don haka wannan insha'in zai zama ya rikici. Don haka da amfani da ƙa'idojin rubutu dole ne a wajen mai insha'i. Don haka a taƙaice wannan course ma ake kiransa ne amfani da harshen Hausa, wato Hausa, ƙa'idojin rubutun Hausa, ko kuma the use of Hausa language.